A jiya mun tuke karatunmu ne a aya ta 59 a suratu Yasin, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari abin da zai faru ga mujrimai a yinin kiyama. Za a ce musu wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, wato ku keɓe kawunanku a wannan yinin ya ku mujrimai masu laifi waɗanda ba su son Allah ko ba su son gaskiya. Don haka ‘yan wuta za su keɓe a gefe ɗaya, muminai mutanen kirki kuma za su keɓe a gefe ɗaya. Su ma muminan za a kasa su kashi biyu. Akwai kashin muminai ɓangaren su da ake kira ashabul maimana, sannan akwai ɓangaren su da ake kira as-sabiqun as-sabiqun. Kuma a jiya mun yi bayani akan su gabaki ɗaya. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne a aya ta 60, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa alam a'ahad ilaikum ya bani adama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa alam a'ahad ilaikum ya bani adam, ya she ban yi alƙawali zuwa gare ku ba ya ku ‘yan adam. Ɓangaren malaman tafsir suka ce za a yi wannan maganar ne a fagen kiyama. Wato Allah subhanahu wata'ala bancin ya ware ‘yan aljanna gefe ɗaya, ‘yan wuta kuma a gefe ɗaya. To zai yi tambaya, tambaya ta wofintarwa, sai ya fuskanci ‘yan wuta ya ce musu alam a'ahad ilaikum ya bani adam. Bani adam a nan sai ya kasance su ne ‘yan wuta, saboda su suka bauta ma Iblis a rayuwarsu ta duniya. To Allah Maɗaukakin Sarki zai ce alam a'ahad ilaikum ya bani adam, ya ashe ban yi alƙawali da ku ba ya ku ‘yan adam, Allah ta abudu shaitana, na cewa kada ku bauta ma shaiɗan. To idan ku har wannan bayanin ya zo ga kunnuwanku, me ya ɗebe ku kuka yi mishi da'a a rayuwarku ta duniya har gashi kun waye gari yau kuna cikin ƙasƙanci da wulaƙanci? Ɓangaren malamai suka ce a'a, wannan magana ce zuwa ga 'yan adam ga baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wannan maganar ne ga 'yan adam ga baki ɗaya min al-awwalina wal akhirin, cewa e ban yi alƙawali da ku ba na cewa ba ku bauta ma Iblis, ba ku bauta ma 'yan goyon bayan shi ba, na cewa za ku wanzu kuna masu bauta ma Allah ba. Ai alam amurukum, e ban hore ku ba, wa usikum ya bani adam, ko bai muku wasici ba ya ku 'yan adam, Allah ta'budu shaitana, na cewa kada ku bauta ma shaiɗan, ai la tuti'uhu, kada ku yi mishi da'a, fi ma yuwaswisu, ga abin da yake sanya muku na waswasi, wa yuzayyinu lakum, kuma yake ƙawata muku, min ma'asiyati Allah, na daga sabon Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi Iblis gare ku aduwwun maki ne, mubin wanda yake bayyananne, ai zahirul adawa, wanda adawa shi ta bayyana ba ɓoye take ba. Wannan alƙawalin da aka ɗauka tsakanin Ubangiji da 'yan Adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin shi. Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru tahta al-mihna, wato Imamu Ahmad, ya zo mana da hadisi a littafin al-Musnad, hadisi mai lamba 2455. Al-Hafiz Abu Abdullah al-Hakimun Naisaburi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 4000. Abdullahi dan Abbas, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda.
Yake cewa na karɓa wannan hadisin daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna Allah akhadha misaqa min zahari Adam alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali da 'yan Adam, alƙawalin za su bauta mishi shi kaɗai ko ba za su bauta ma Iblis ba. Alhalin 'yan Adam ga baki ɗaya suna cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bin Uman, wannan alƙawalin an ɗauke shi ne a wani bigiri da ake kira Nu'man. Yawma Arafa, a ranar Arfa, 9 ga watan Zulhijja. A daidai wannan ranar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali da dukkanin 'yan Adam. Dama amana ce Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, ya ce zai damƙa wannan amanar ga halittun da za su iya riƙe ta. Aka gitta ma sama wannan amanar, duka girmanta ta ce ba za ta iya ba. Aka jingina wannan amanar ga ƙasa, ta ce ba za ta iya ba. Aka jingina ma rana, wata da sauran manyan halittun Ubangiji, duka suka kasa. Fahamala hal insanu, sai da Adam ya ce ni zan iya. Innahu kana zaluman jahula. Lalle da Adam ya kasance mai yawan zaluntar kanshi kuma mai yawan jahilci ga abin da yake hakika. Domin duk wanda ya ce zai ɗauki amanar Allah, akwai nau'i na jahilci tare da shi. To tun da haka ne, sai Allah Maɗaukakin sarki ce to za a ba ku wannan amanar. To tun mutane suna cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam, a wani wuri da ake kira Nu'man, ranar Arfa 9 ga watan Zulhijja, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kulla alƙawali da su. Fa akhraja min sulbihi kulla zuriyatin zaraha. Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da dukkanin zuriyar da ya sanya cikin tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Fa nasaraha baina yadayhi, ya ainihin shimfiɗe su a ainihin tafunan shi. Thumma kallamahum, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya musu magana. Ƙala, ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Ba ni ne ya cancanta ku bauta ma ba? Gabaki ɗaya mutane ƙalu, suka ce bala, eh lalle mun shaida kai ne Ubangijinmu ya Allah, kai za mu bauta ma, ba za mu yi ma Iblis da'a ba. Mala'iku a wannan lokacin gabaki ɗayansu kuma suka karɓa, shahidna, mu ko mun zama shaida ga wannan alƙawalin. An taqulu yawmal qiyama inna kunna an haza gafilin. Domin kada yinin kiyama ya zo ku buɗe baki ku ce kun kasance rabkane game da wannan alƙawalin. Dukkanin mala'ikun Allah ga baki ɗaya suna shaida. Mala'ikun nan kuma sun fi mutane yawa. Yanzu ga population census da aka yi na duniya ga baki ɗaya, mutanen duniya mutum biliyan 6 ne da 'yan kai, wanda daga cikinsu akwai mutum biliyan 2 da suke musulmi, akwai biliyan 4 da suke riƙe da addinai daban-daban kamar addinin Christianity, addinin Hindu, addinin Buddha, addinin Juda da dai sauran addinai, da waɗanda ma ba su da addini. To kun ga a nan mutane gabaki ɗaya mutum biliyan 6 ne. To amma akwai yawan mala'ikun da za su zo janye da wutar jahannama a yinin kiyama. Hadisi Annabi ya tabbatar da yawansu, mala'iki biliyan 4 da miliyan 900. Su za su zo, sun kasa ɗaukar ta saboda bala'in da yake cikinta. Za su zo janye da ita kamar yadda ka san ka ja buhun da ya fi ƙarfinka, haka za su zo, kuma an sanya mata linzamai, suna jaye da ita, ya jirunaha. Lokacin da aka yi Isra'i da Annabi, akwai wani masallaci da ya gani a can sama. Wannan masallaci a duk safiya ta Allah sai mala'iki 70,000 sun shiga su yi sallah a ciki. Idan su yi sallah kuma za su fita, ba za su sake dawowa ba har kiyama ta tsayu. Manzon Allah ya ce sama ta yi kuka, ta yi gatsa, gatsar da gado ke yi idan an mishi nauyi zai kare, ko kuma aka zaune katako kila sai ka bi da wani abu mai nauyi sama gare shi, sai ya kuka ya gatsa ta alaman zai kare. To sama ta yi haka nan saboda yawan mala'ikun da suke ciki. Ya ce babu inda za ka jefa 'yan yatsunka kamar haka face akwai wani mala'iki yana bauta ma Allah a wannan wurin. Don haka mala'iku ne masu ɗimbin yawa. Mu 'yan Adam ga baki ɗaya ba mu yi yawansu ba. To mu da aka ɗaukan mu alƙawalin za mu bauta ma Allah, ba za mu bi Iblis ba, ba mu ma yawan waɗanda suka yi shaida ba.
Domin kuma mala'iku suka ce shahidna, mun shaida ya Allah, an taqulu, domin ku ‘yan adam an san ku da rigima, an san ku da jayayya, kada ku ce yawmal qiyamati, ainin kiyama, inna kunna an haza gafilin, mu mun kasance ayar kananni ne game da wannan alƙawalin, ba musamman ɗauka ba. To kuma Allah ya ɗauki alƙawalin, ko da ka manta za a aiko manzo ya tunatar da kai. Don haka manzanni, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Don haka za a riƙa aiko manzanni suna tunatar da mutane. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azaba sai mun aiko manzo ya tunatar da kai alƙawalin ne ka ɗauka da Allah. Ko babu wanda mutuwa za ta zo mafaci ya tuna da lokacin da ake ɗaukar wannan alƙawalin da shi. Ga lokacin da Allah ke ce maka, wane dan wane, ka yarda da alƙawali? Ka ce eh, mala'iku su ce shahidna, mu ko mun shaida. Za ka tuna da wannan lokacin da mutuwanka ta zo maka. La haula wala quwwata illa billah. To a cikin wannan ayar Allah madaukakin sarki na tunatar da mu game da wannan alƙawalin. Yace eh, ban ɗauki alƙawali da ku ba, ya bani Adamu, ya ku ya Adam, Allah ta abudu shaytana, na cewa kada ku bauta ma shaydan ba, innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaydan makiyi ne bayyananne gare ku. Shine malaman tafsir suka ce wane ne shaydan? Mal iblis ko kuma ma huwa shaitan? Malaman lugar larabci suka kai suka komo, suka ce lalle ash-shaytanu fi kalamil arab kullu mutamarridin min al-jinni wal insi wad dawab wa kulli shay'in. Idan aka ce shaidan, ana nufin dukkanin wani kangararre daga cikin aljanu ne ko cikin mutane ko dabbobi ko wani abu ma gabaki ɗaya. Don haka akwai shaidan cikin dabbobi, akwai shaidan cikin 'yan adam, akwai shaidan cikin aljanu, akwai shaidan cikin sauran halittu gabaki ɗaya. Mala'iku kaɗai ne ba su da shaidan. La'annahum la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan ta'arifin na samo shi ne a littafin Lisanul Arab na Ibn Manzur, a ainihin juz'i na farko, shafi na 252. Kuma wannan ya dace da abin da Ƙur'ani ya karantar da hadisai ma daban-daban. Domin idan muka je zuwa ga ainihin Alƙur'ani, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan, kuma kamar haka ne muka sanya ma kowane annabi maki. Babu wani annabi da Allah ya aiko a doron ƙasa face na da maƙiya. Waɗannan maƙiyan su ne shayatinal insi wal jin, su ne shaidanu daga cikin mutane da kuma aljannu. Kamar yadda ka san Iblis ba zai so ka ba, haka ma duk wani shaidanin mutum ba zai so ka ba, domin iyali ne ga Iblis. A suratul Nas Allah madaukakin sarki yake cewa kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kun ga akwai su minal jinnati, daga aljannu, wan nas, da kuma mutane. A wani hadisin an kawo ma Umar wata raƙuma. Ya hau wannan raƙuman yana tafiya, sai ga raƙuman tana ta ƙoƙarin ta tuntsurar da shi, sai sauko ya ce ba za ku ci shaidani na kuka kawo mini ba? Kun ga akwai shaidan a cikin raƙuma ko? A wani hadisin da Imamu Muslim ya zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin tsuntsaye ma akwai shaidanu. Ya ce cikin macizai akwai shaidanu. Za mu karanta waɗannan hadisan insha Allahu ta'ala, da kuma yadda suke shiga jikin mutane, da ma irin addu'o'in da Annabi ya karantar wajen kariyar kai dangane da waɗannan shaidanu. To kowane shaidani dai akwai matakan da aka baka na kare kanka daga gare shi. Shaidani daga cikin mutane kana da hanyar kariyar kanka. Shaidani daga cikin kuma aljanu akwai hanyar da zaka kare kanka daga gare shi.
Malaman Larabci suka koma kuma game da wannan kalmar ta ash-shaytanu, suka ce menene ma'anar kalmar ash-shaytanu? Suka ce ash-shaytanu wahidu shayatin. Shaytan mufrad ne, jam'i ne shine shayatin, jam'u taksir ne aka yi, sai dai nunun da aka sanya a ƙarshe nunu ce ta asali, dan shi na ba a ainihin ɗebe ta ba. Asalin shi daga shatana, shatana yashtunu, shatana yashtunu shaitanan. An fahimci wannan? Kama a ce kharaja ya kharuju khurujan, jalasa yajlisu julusan, shatana yashtunu shaitanan. An fahimci wannan? Kaga masdari ne kalmar kenan shaitan. Ash-shaitanu kuma suna ne. To Laraba suna cewa shaitana fulanun iza ba'uda anil khairi, sai a ce shatana wane, wane yayi shedanci idan ya yi nisa ga alkhairi. Akwai mutumin da bai so alkhairi ko? To wannan shine ainihin abin da ake kira shaidan. Iblis an kire shi da shaidan saboda bai so alkhairi. Sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam ita ce alkhairi gare shi, domin ku da sauran mala'iku suka yi sun ci gaba da zama a matsayinsu, sun ma samu ƙarin daraja sama ga darajarsu saboda sun bi horon Allah. Shi kuma da yake kana minal jinni, ba mala'iki ba ne, aljani ne, sai ya ƙi ya bi horon Allah, ya ƙi ya yi wannan sujudan har ta kai shi ga la'anta. Allah Maɗaukakin sarki ya kore shi da aljanna. Kuma daga lokacin ya yi alƙawalin ba zai koma ƙulla alkhairi a doron ƙasa ba, a rayuwar shi gabaki ɗaya ba zai so alkhairi ba. Kun ga shatana Iblisu, Iblis ya ƙaurace ma alkhairi, bai kusanci alkhairi ba ko alama, shine ma'ana. Da fatar an fahimci wannan. To Allah madaukakin sarki a cikin wannan aya ya ce la ta'budu shaytana, kada ku bauta ma shaytan. Magana ta farko kenan. Ta biyu kuma ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan ya kasance maƙiyi gare ku bayyananne. Ya ku kamata mu samu ko da takaitacciyar kissa ce da za ta tabbatar muna da adawa take tsakanin ɗan adam da Iblis. Wannan zai taimake ka ka gane abin da ake nufi da innahu aduwwun mubin, innahu lakum aduwwun mubin. Sannan an ce la ta'budu shaytan, sai ka ce to ai Allah nake bauta ma. To ai akwai wurare da dama da kake bauta ma Iblis amma baka sani ba. Idan ka ɗauki kissar zaka gane waɗannan wuraren da kake bauta ma Iblis. Sa'annan akwai wasu tambayoyi guda 70 dangane da Iblis, wanda duk ya iya karɓa waɗannan tambayoyin ya kiyaye da abin da yake cikinsu, to Iblis zai ƙaurace mishi haihatan haihatan, bai da buƙata da shi. Kun sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wani abu da aka haifa a doron ƙasa to sai an halitta mishi nashi shaidani. Duk wani ɗan adam da ya sauka a doron ƙasa sai shaidan ya haifi ɗan ɗaya haɗa shi da shi, tsaran shi. Lokaci ɗaya aka haife su, sa'a ɗaya shaidan zai gama shi ce to kai ka je ka biwa ne, naka ne har abada. Aka ce hatta anta ya Rasulallah, ya ce hatta ana, ya ce ko ni sai da aka halatta minin nawa, sai dai nawa Allah ya taimake ni ya musulunta. Sa'an nan Annabi ya ba da labari kamar yadda yake a littafin Sahihul Bukhari, Kitabul Magazi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mata a cikin makarantar shi wadda ya buɗa musu. To kun san mata da sakaci, musamman idan suka ga malami mai sassabcin hali. To shi Annabi yana da matuƙar sassabci a cikin al'amarin shi. Don haka sai matan kowacen sai ta ɗebe hijabi ta aje, kowacen su shiri ta kawai take yi. Suna hango Umar sai aka ce ga Umar nan, sai kowacen su ta kakkamta kayayyakinta ta natsu. Annabi ya duba aka ga Umar. Umar na isuwa sai Annabi ya nuna mishi ya ce ya Umar, kaga waɗannan matan tuni shashancin su kawai suke yi, gane zaune ba su damu ba, amma suna hango ka kowacen su ta kimtsa jikinta. Sai Umar ya fashe da kuka ya ce ya ku makiya kanku, ya kun fi tsoron ɗan Khaɗɗabi bisa ga annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce dakata Umar, ya ce wallahi shaidan bai taɓa kama hanya ba Ya hango ka a cikin wannan hanyar face ya kurkura ta hanya ya kama wadda ba taka ba. To ba mamaki shi Umar kila ya san tambayoyin guda 70 kuma ya ba da ansar su. Lalle duk wanda ya san ansa waɗannan tambayoyin ya riƙe su, to Iblis bai haɗa koda hanya da shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labari. Yace idan an haifi ƙaramin yaro zaka je na kuka ko? Yace to a lokacin da yake wannan kukan shaiɗan ne ya kwance shi. Yace ka shigo a duniya, daga yau mun fara adawa da kai, innahu lakum aduwwun mubin. Don haka daga wannan lokaci adawa ta fara tsakanin ɗan adam da Iblis. Zai kwance shi sai ya harguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ban da Isa alaihi salatu wassalam da kuma mahaifiyar shi. Wa inni u'izuha bika wa zuriyata.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
A nan Maryam ce uwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ake neman matsari. Mahaifinta da ya haife ta ya ce ya Allah yana neman tsarin ka, ka tsare ta, haka ma ka tsare zuriyarta min shaitanir rajim, daga shaidan wanda ke jefafe. Allah madaukakin sarki ya karɓa wannan addu'ar. Shi yasa da aka haifi Annabi Isa bai yi kuka ba. Mahaifiyar shi ma lokacin da aka haife ta ba su yi kuka ba, ta yi kuka ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya tsare ta da abin da za ta haihuwa daga zungurin shaidan. Wannan hadisi al-Imam al-Muhaddisi ne zo da shi a sahihi na hadisi na 3286 da hadisi na 4548. Imam Muslim a sahihi nashi hadisi na 2336. Haka ma da hadisi na 2367. Wancan 2366, wanga kuma 2367 a sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna shaytana yajri min ibni adama majrad dami. Shaidan yana zagayawa cikin jikin ɗan adam duk inda jini ke kai. Ya shiga zuciyarka, ya shiga kwakwalwanka, ya shiga idanunka, ya shiga bakinka. Har ma wani hadisi Annabi ya ce idan ɗayan ku ya zo garin ya hamma ya rufe baki, kuma kada ya sauti ya kama ha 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 ha. Ya ce idan ya yi haka to shaidan ne yake dariya a cikin bakin shi. An fahimci wannan? Akwai dai karantarwa mai yawa da Annabi ya yi dangane da Iblis, wadda wannan karantarwan ta isa ta sanya ka fahimci cewa Iblis maƙiyi ne gare ka, maƙiyi wanda yake bayananne. To a farkon yadda lamari yake, farkon adawa tsakanin ɗan adam da Iblis shine faɗar Allah Maɗaukakin sarki, wa is qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa is qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ay waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya Annabi Muhammad, iz qala rabbuka lil mala'ikati, a sa'ilin da ubangijinka ya ce ga mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya wani khalifa a doron ƙasa. Malamai suka ce menene khalifa, kuma wane ne wannan khalifa? Ɓangaren malamai suka ce khalifa shine mayau. To idan dai an ce khalifa mayau, wanda zai mayewa, wa yake maye ma? Domin dole khalifa ya kasance yana maye ma wani ne. Wasu malamai suka ce akwai wasu halittu da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ya kawo a doron ƙasa, suka zauna suka yi ɓarna mai yawa, suka zubar da jini ne. Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Bayan an ɗauki tsawon lokaci ƙasa na nan ba tare da ɗan adam ba.
Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lalle zan sanya wani khalifa, wani mayau a bayan ƙasa, wanda zai maye ma waɗancan halittun da suka yi zama a doron ƙasa suka yi sabo. Ɓangaren malamai suka ce a'a, wannan khalifatullahi ne. Allah zai maye ma a doron ƙasa, duk da yake ilimin Allah ya kewaye ko'ina. Amma dai za ka iya aika wani ɗan saƙo a wani taro ya wakilce ka ko? Duk da yake kana iya ka zo taron ka halicci shi, kuma kana iya daga gida ka yi magana ila ta hanyar wayar tarho a ji abin da kake son ka isar cikin wannan taron. Allah na da iko akan komai, amma sai ya sanya ɗan adam ya maye mishi wajen zartar da shari'o'in shi a doron ƙasa. To duka dai waɗannan fassarorin masu kyau ne, duk da yake malaman tafsir sun fi rinjayar da wannan fassarar ta biyu. To Allah ya ce ma mala'iku zan sanya khalifa na a doron ƙasa. Mala'iku wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wannan. Kalu sai suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. E za ka sanya a cikin wannan ƙasar wanda zai yi fasadi a cikinta kuma ya riƙa zubar da jinainai? Kamar suna tambaya ne, domin mala'iku ba su saba ma Allah. Cewa ya Allah, menene hikimar halittar wannan khalifan? Alhali kuma zai riƙa zubar da jinainai yana barna a cikin ƙasa. Alhafiz Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ya ce a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa mala'iku labarin cewa zai halicci khalifa ya sanya shi a doron ƙasa, sai da ya ba su wani labari. Ya ce ni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa a doron ƙasa. Sai dai daga cikin sha'anin wannan khalifan zai haifi ‘ya'yaye, waɗannan ‘ya'yayen za su riƙa zubar da jini ne, suna fasadi daban-daban. Mala'iku kuma sun san Allah bai son a zubar da jini ne ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama da ƙasa su game ya fi sauƙi ga Allah bisa ga a kashe rayuwa ɗaya. Sama da ƙasa su haɗe ya fi sauƙi a wurin Allah bisa ga a kashe rayuwa ɗaya. To kuma Allah bai son a yi kashin kai. Menene hikimar ya halicci halitta da za ta zo doron ƙasa ta yi kashin kai, kuma ta riƙa zubar da jini ne da ayyuka na ɓarna daban-daban? Wannan sai zamo tambaya ga mala'iku. Da haka sai mu ce wannan su'alul isti'lam ce, wato tambayan neman sani. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Su ko mala'iku sun san babu abin da Allah ke so irin abota mishi. Sai suka ce muna yi maka tasbihi, tasbihi na baki, sa'an nan muna yi maka tasbihi na aiki. Tasbihi na baki shine subhanallah, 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 da dai nau'o'an tasbihai da Annabi ya karantar. Sa'annan tasbihi na gabbai shine ka tsalkake Allah a cikin dukkanin ayyukanka, ya kasance baka shirka. Wa nuqaddisu laka, ko muna taqaddisi gare ka, wato tsalkakewa, duka dai taukidi ne ga tasbihi din. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah madaukakin sarki ya ce musu a'a, lalle ni na sa abin da ba ku sani ba. Ruwa ne aka fara ko? Za a iya ci gaba koko? Eh? Na waje babu matsala. Kin sarki ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Lalle ni na sa abin da ba ku sani ba. Kun ga farko Allah madaukakin sarki ya fifita kanshi ne ga mala'iku da mi? Da ilimi. To kamar yadda ya fifitar da kan shi ga mala'iku da ilimi, haka ya fifitar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummomi da ilimi. Domin ku al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin da Allah ya fara saukarwa gare ta shine iqra'a, ku yi karatu. Iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, sai aka shigo kuma ilmin science. Karatun nan bayan kai karatun addini kuma allazi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci mutum daga alaq. Kalmar alaq cikin Larabci kalma ce mai harshen damu, takan iya ɗaukar gudan jini. Ga embryological stage na ɗan adam akwai lokacin da ke zama gudan jini ko? Sa'annan tana iya ɗaukar leech, wata tsutsa ce ake kira leech. Wannan leech in parasite, mun san parasite kuma ya depending ga host ɗin shi ko? To ɗan adam lokacin da yake cikin ciki kamar parasite yake, Uwar shi ita ce host gare shi, domin yana samun food and abin nan shelter da gare ta. An fahimci wannan? Sannan leech yakan liƙe ga jikin host ɗin shi, kamar yadda shi ma wannan gudan jinin an same shi makale ga jikin mahaifa. Sannan yadda ka ga siffar wannan leech tsutsar, idan ka ɗauki siffanta haka da aka ɗauko hoton jinjiri da yake cikin ciki lokacin da yake mataki na jini, yana da siffar wannan tsutsan da ake kira leech. An fahimci wannan? To kaga an fifitar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karatun Qur'ani. Ikra'a, ku yi karatu, wannan horo ne daga Allah. Idza sadara al'amru min Allah fa asluhu al-wujub. Sai wannan ya kasance ilimin addini, talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin. Sai dai qarewal muslimati, malaman hadisi sun ce bai inganta ba. Imam Al-Yusuf ibn Abdul Bari ya bayani a cikin Al-Jami'u li bayanil ilmi, littafin shi da ya wallafa kan matsayin ilimi kawai. To ƙarƙashin wannan an fifitar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimi kamar yadda aka fifitar da, kamar yadda Ubangiji ya fifitar da kanshi ga mala'iku, ya ce ni a'lamu ma la ta'lamun. Sa'annan kuma ya fifitar da Annabi Adam da ilimi akan mala'iku ko? Shine wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, domin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu darajar ilimi, sai sanar da Annabi Adam sunan abubuwa dukkaninsu gaba ɗaya, al-asma'a. Wannan alifin da lamun lil istigraqil jinsi ne, duk wani abu wanda jinsi abin da yake yana da suna, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Adam shi. Duk da yake malaman tafsir sukan fassara da abubuwa daban-daban, wasu su ce kayayyakin aiki ne na gida, wasu su ce a'a kayayyakin sana'a ne, wasu su ce a'a kayayyakin menene. To daga ƙarshe dai al-mufassirul awwal Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisan shi daban-daban ya fassara cewa Allah ya sanar da Annabi Adam sunan komai. Mutane ɗaya bayan ɗaya aka ce wannan Malam Bello ne, wannan Baba Hayatu ne, wannan Malam Mai Umda ne, wannan Usama ne, wannan wane ne. Haka aka bi sunayen 'yan Adam ɗaya bayan ɗaya sai da aka sanar da Annabi Adam su gabaki ɗaya. Sa'annan duk wani abu da ka gani a duniya, kayayyakin kwamfuta ne ko kayayyakin intanet ne ko wani scientific abu ne wanda aka yi research yanzu aka gano, tuni Annabi Adam an sanar da shi sunan wannan abin. Don haka wa'allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da shi sunan komai dukkaninsu. Thumma aradahum alal mala'ika, sa'annan Allah ya bijiro da waɗannan abubuwan ya ajiye wa mala'iku su. Suka ga ga gungun mutane nan, ga gungun aljannu, ga dabbobi, ga halittu daban-daban, har iya ganin su dabbobi ne da halittu daban-daban. Allah ce to tunda dai kun yi mini tambaya, kuna ganin cewa babu hikimar da za ta sa in halicci wanda zai yi barna ya zubar da jini ne, to ku bani labari, an bi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labari game da sunayen waɗannan abubuwan in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya a cikin riyawar da kuke yi na cewa bai cancanta in halicci wannan halittar da nake nufin in halitta ba. Mala'iku suka duba iya dubin su ba su san waɗannan abubuwan ba. Ga su ko mala'iku ne da Allah ya halitta shekaru masu tsawo gabanin Annabi Adam, kuma ga su tari tari, shi kuma Annabi Adam gashi shi kadai, ko matar shi ma ba halitta ba, shi kadai ne jinsin na Adam da aka halitta. Suka duba suka ga ba su san waɗannan abubuwan ba. Don haka ƙalu sai suka ce subhanaka, tsalki ya tabbatar maka ya Allah. Dama sun ce wa nusabbihu bihamdika ko, nan sai suka kuma sake yin tasbihin dai. Suka ce subhanaka, tsalki ya tabbatar maka, la ilma lana, babu ilimi gare mu illa ma allamtana, face abin da ka sanar da mu.
Innaka antal alimul Hakim. Lalle kai Allah kai ne mai cikakken ilimi, wanda babu wani abu da yake kucewa a cikin iliminka. Dukkanin abin da aka aikata ga baki ɗaya ka san shi. Wa ya'lamu kha'inatal ayun wa ma tukhfa sudur. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wasu munafukai ba su zuwa sallah. To sai aka samu wata mace mai matuƙar kyau tana fitowa jami'i masallaci, ko masallacin nan ɗaya ne, sahun mata na baya, sahun maza na gaba. Daga nan sai suka fara shigowa masallaci. Idan an yi ruku'i suna nan suna alwala suna ɓata lokaci, sai masallaci ya cika inda za su samu sahun na baya. Da an yi ruku'i sai su buɗe ƙafafuwansu sosai, su buɗe hannuwansu suna kallonta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, wa ya'lamu kha'inatul ayun. Allah ya sa abin da ya ɓoye ga ido, wa ma tukhfa sudur, da kuma abin da kira za su ka ɓoye. Da haka wasu na nan na wani aiki na barna a cikin masallaci. To kaga innaka antal alimu kenan. Allah kai ne mai cikakken ilimi, alhakim kuma wanda yake mai cikakken hikima. Duk abin da ka yi baka yi shi akan banza ba. Duk wata halitta da ka ga ni a doron ƙasa, babu halittar da Allah ya akan banza. Yanzu malaman kimiyya ne, malaman science suka ce distance tsakanin duniya da rana kilomita miliyan 148 ne. Da za ta karu da kilomita 2 kaɗan, sun ce da za a samu wani abu da ake kira barkacewa ta wani abu da suke kira fine tuning. Duniyar nan sai da Allah ya saita ta da kasa an saita rediyo. Temperature ɗin ta daidai da duniya. In temperature ɗin ta ragu kaɗan ta duniya, zai yi affecting ɗin duniyar. In ta ƙaru, zai yi affecting. In ta matsa kaɗan, gravitational field ɗin zai rage ko zai yi affecting ɗin halittun da suke a kan ƙasa. In ta matso kuma, gravitational field ɗin zai ƙaru, zai affecting abin da yake bisa kan ƙasa. Don haka duk abin da ka gani Allah ya bi shi akan banza ba. Rabbana ma khalaqta hadha batilan. Duk wani abu da ka gani a doron ƙasa, Allah bai yi shi akan banza ba. Akwai abin da suke kira fine tuning of the universe. Haka ma cikin jikinka, allazi khalaqa fasawwa. Allah da ya halitta kuma daidaita ta. Akwai abubuwa da dama cikin jikinka waɗanda Allah ya daidaita. Da za a barka ci ƙwara guda cikin su, sai zama maka matsala mai girma. Allah ya halicce ka ya sanya blood sugar naka at constant level ko? Idan aka barkace shi ya zama high, sai ka samu ciwon diabetes ko? Idan ya zama low sai ka kamu da mi hypoglycemia ko? Shi kuma wancan situation hyperglycemia, shi kuma ga hypo. An fahimci wannan? Haka ma bugu da ƙari, kana da abin da ake kira blood pressure. In ya ƙaru ya zama hypertension ko? In ya ragu fa ya zama hypotension, wanda yana tare da cututtuka masu yawa, ƙaruwa ta da kuma raguwar shi. Akwai abubuwa da dama cikin jikinka dole sai an aje su at constant level, wanda shi na suke kira homeostasis ko? Dole a aje su. Shine sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Wanda ya halitta bai ƙyale halitta ba sai da ya daidaita komai at constant level cikin wannan halittar. Allazi qaddara fahada, kuma ya hukunta ma komai kaddara. Duk abin da zai faruwa gare ka sai da Allah ya hukunta maka shi. Bincike a ƙasar America sai gashi ya nuna akwai kaddara. An sa kwamfuta an gano cewa gabanin kai tunanin wani abu, sai tunanin ya shigo cikin jikinka da wasu 'yan sakan sannan ka fara tunanin. Idan za ka aikata wani abu, gabanin ka fara aikata wannan abin sai wannan abin ya shigo, ga kwamfuta tana nunawa. Da haka shine wannan scientist ya ce we live in past. Ashe rayuwar mu tuni-tuni an riga an tsara ta. Yanzu yadda abin da aka tsara mana ne kawai muke yi. A America aka yi wannan binciken, sannan kuma an gabatar da irin wannan bincike a Cambridge University, London. Ba mamaki idan ban manta ba, gobe zan zo muku da photocopy na wannan binciken ku karanta da kanku ku gani. Don haka Allah mai yawan ilimi na ko mai yawan hikima ne ga abin da duk yake aikatawa. Ruwa sun zo ko?